Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin ci gaban labarin mai suna Walƙiya tare da ni Maman Mahmud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri ya sha gaban mu ya ce, ya za ku tafi ko sallama babu? Cikin kosawa da zancen sa nace, malam sallah za mu je, lokacin sallah yayi. Ba sunana malam ba, sunana Kabir. Juyawa nai ba tare da na ce komai ba. Na bar su tsaye a nan inda su Bilkisu suka tsaya wajensa. Na yi tafiya ta, na bar su domin zuciyata babu daɗi. Ina kwance a ɗaki, gefe na Bilkisu ce ke shaida mun wannan mutumin. Ya ce zai zo mana hira gobe da yamma. Ya tambaye su inda zai same mu, ta nuna mishi wajen zaman mu. Na kalle ta dan fusace na ce, daga ganin mutum ba ku san ko waye ba, kun tsaya zuba zance da shi, ku ne har da cewa ya zo, to Allah ya ba ku sa'a, ya haɗa ku da Hajiya, ni babu ruwana wallahi. Washe gari Kabir ya zo gidan marayu wajen mu, su Bilkisu ke zuba surutu, ni dai sai dai in yi murmushi. Tun daga wannan lokacin muka saba da Kabir, yake faɗa mana shi ɗan sarki ne. Abinda na lura da Kabir shine yana da tausayi, sannan ba shi da yawan surutu, kuma akwai kwarjini. Na fito ina sauri zan je bayi, na gamu da Zainab take shaida min Hajiya na nema na. Gabana ne yanke ya faɗi, nan da nan hankali na ya tashi, na san kwanan zancen. Fitsarin da na fito zan yi ne, na je ya koma, na yi wurgi da gwangwamin da ke hannuna, na tafi kiran Hajiya. Fatima, na ɗago kai na kalli Hajiya, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina wasa da yatsun hannuna. Na kira ki ne akan maganar da muka yi kwanakin baya. Kika ce min baki da ra'ayi ko? Na ɗaga mata kai, idanuwa na suka kawo ruwa. Fatima, ki taimake ni, ki dubi girman Allah, ki ansa buƙatar mu. Wallahi na yi miki alƙawarin daga wannan ba za a sake fita da ke ba. So ɗaya kacal zai yi abin nan a gama. Mutumin nan babban mutum ne, baki san ko shi waye ba. Ki daure ki amince da wannan buƙatar tamu Fatima. Kuka na sanya mata ba tare da na ce komai ba, dan ban san me zan ce mata ba. Ki yi shiru, ba kuka na ce ki zo ki yi min a nan ba. Ba zan taɓa tilasta ki akan aikata hakan ba, amma ina mai shaida miki da kanki za ki kawo kanki ki ce kina buƙata. A raina nake rayawa, ai kuwa ba zan taɓa kawo kaina domin aikata saɓon Allah ba har abada. Ina mai addu'ar Allah ya kare ni daga mummunan aikin. Shiru ne a tsaye ina sauraron mai Hajiya za ta ƙara cewa. Kaiwa da komowa ta shiga yi. Rai a ɓace ta ce mu, Fatima, ta yaro kyau take yi ba ta ƙarko. Saboda haka ki je idan kin san wata baki san wata ba. Dago kaina na yi da sauri na dube ta. Ta daka min tsawa na ce fice ko sumi sumi kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Nake tafiya na fice a wajen ina sharar hawaye. Ina tafe ina kuka. Babban abin da ya tada min da hankali shine kalmar ta ta ƙarshe. Idan kin san wata baki san wata ba. Sunayen Allah kawai nake kira ina kuka. Na ƙarasa inda na hango yaya Yarima tare da su Bilkisu. Kwanci tashi babu wuya wajen Allah. Tun daga wannan lokacin Hajiya bata ƙara tunkara daga maganar fita da ni dan yawan iskanci ba. A yayin da likafa kullun ƙara gaba take yi na fita da 'yan mata. Wajen fita da 'yan mata ne Firdausu ta samu ciki. A wannan lokacin mun ga tashin hankali wanda bamu taɓa gani ba. Tun Hajiya na ɓoye-ɓoye har aka gano rashin lafiyar da Firdausu take yi, wanda Hajiya da kanta ta kawo mata magunguna ta sha jini ya balle mata. Tamkar za ta mutu, haka ta sha wahala da ƙyar ta samu lafiya. Hakan bai sa Hajiya daina wannan aika-aikar ba. Kwatsam muna zaune aka zo da takarda akan mu da muka gama makaranta tun shekarar da ta wuce cewa gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunmu. Za a kai mu domin cika fam ɗin share fagen karatun jami'a. Ba ƙaramin murna muka yi ba cikin waɗanda aka kawo sunayensu har da sunana. Sai dai babu na 'yan uwana. Ban ji daɗin hakan ba, su kuwa suka taya ni farin ciki sosai. Saura kwana biyu mu tafi, Hajiya ta shigo har ɗakin da muke kwana da daddare. Ta kira mu, ta kawo mana sababbin kaya ta raba mana, inda ni aka bani wannan rigar da ke jikina pink color. Ta ce in sa ta gani. Ina saka rigar ta amshi jikina sosai. Na ɗago kai ina kallon Hajiya tana murmushi, wanda ban san dalilinta na hakan ba. Ni kuwa kunya ce ta lulluɓe ni, na sunkuyar da kaina ina tsaye. Hajiya ta ce, to wadda ta kawo kunya duniya, ko ita ma zaki ce ba zaki iya sawa ba ne. Sarkin musulunci wadda ta yanke wa ustazanci cibiya, ina abun ustazancin a nan? An yi cikinki a titi an wurgar da ke, gwamnati ta taimaka miki, har wata kafafa zaki yi, ke da zaki karar da rayuwarki a gidan marayu ba tare da kokare ya shinshina ya ce zai aure ki ba, saboda babu wanda zai ɗauki tsintacciyar mage dan bata mage. Hawaye ne suka wanke min idanuwa jin irin cin zarafin da Hajiya take nuna min. Take na tuna da kalmar yaya Yarima da ya ce min a lokacin, insha Allah ni zan zama sanadiyar farin cikin ki Fatima, ba za ki dawoma a gidan marayu ba in har ina raye. Wani sanyin daɗi ne ya ratsa ni da na tuna da wannan kalmar, sai ta wanke min cin zarafin da Hajiya ta yi min. Na tuba rigar na miƙa mata, ta ce ki ajiye ta a wajenki domin ita za ki sa, dan akwai inda nake son biyawa da ku idan kun tashi jarabawar. Gabana ne ya shiga faɗuwa, zuciyata ta shiga bugawa da sauri da sauri, ilahirin jikina babu inda baya rawa. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, yaro yaro ne. Ta juya abinta ta wuce, ni kuwa na bita da kallo jiki a sanyaye. Yau ta kasance ana gobe za mu je jarabawar. Tunda na tashi nake dan jin zazzaɓi ga baki ɗaya, hankalina ba a kwance yake ba. Tunani nake yi kala-kala yayin da nake tsintar kaina cikin faduwar gaba wanda ban san dalilinsa ba. Ina zaune akan benci, yan uwana suka zagaye ni, na rafka uban tagumi. Hannu Bilkisu ta Sa ta cire min tagumin ta ce, "Fatima, ba na son kina sa wa ranki damuwa. Na faɗa miki Hajiya ta bar wannan maganar tun da daɗewa. Ki kwantar da hankalinki. Ki cire damuwa a zuciyarki." Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sauka daga idanuwa na babu ƙaƙƙautawa. Jiyowa nai da duba na ina kallon Bilkisu da wani irin kallo wanda ban san irinsa ba. Ni kaina kallonta nake yi babu ƙaƙƙautawa. Hura min iska ta yi a ido ta ce, "Fatima, ya da kike min wannan kallon kuma kina hawaye sai ka ce wadda idan an tafi da ita ba za ta dawo ba?" Rantsa idanuwa na ne ce, "Haka nake ji a jikina Bilkisu. Ji nake yi tamkar kallon ƙarshe nake yi miki, tamkar ba zan sake rayuwa a cikin ku ba. Ina jin wani baƙon lamari a jikina, tamkar wani abu na shirin faruwa da ni." Buɗe idanuwa na nai na sauke akan Bilkisu. Naga ita ma hawayen take yi. Runguma juna muka yi muna kukan da ba mu san dalilinsa ba. Kuka sosai muke yi ni da 'yar uwata Bilkisu. Babu mai lallashin wani, hakikanin gaskiya tausayin kanmu nake ji a wannan lokacin. Saboda rayuwar da muke yi ta rashin gatan uwa da uba. Rashin gatan yasa ake ɗibar mu ana lalata mana rayuwa. Inda a gaban iyayenmu muke hakan ba za ta faru ba. Kwana nan ina zub da hawaye wanda ban san dalilinsa ba. Haka kawai na tsinci kaina a matsananciyar damuwar da ban san dalilinta ba. Washe gari da safe aka kawo mota yayin da dukan muka shirya tsaf da mu. Muka karya da kunu da kosai misalin ƙarfe 7:30. Muka yi ta shiga mota, sauran yara 'yan uwanmu sai fatan alheri da samun nasara suke yi mana. Har na shiga mota na fito na runguma Bilkisu 'yar uwata haɗe da bubbuga bayanta na ce, "Ki kula da kanki, sai Allah ya ƙara haɗa mu." Kwallar da nake ɓoyewa ce ta silalo a idanuwana. Ban bari ta gani ba, na sanya hannuna na goge, na kau da fuskata, na shige motar aka ja mu. Sai ɗaga musu hannu muke yi. Tsagaitawa Fatima ta yi da labarin, ta kalli barista Hauwa wadda ke kuka har da majina tana kallon Fatima cike da tsantsar tausayawa. Girgiza kai Fatima ta yi, ita ma tana hawayen, ta ci gaba da cewa, makarantar da za a kai mu yin jarabawa na aka nufa da mu. Sai kallon mu sauran yara suke yi da jama'ar, musamman da aka ce yaran gidan marayu ne. Wasu na tausaya mana, wasu na jin kyamar mu. Ni dai ko a jikina tunda na san cewa ba ni na yi kaina ba, Allah ne ya yi ni. A haka aka shigar da mu ajin jarrabawa inda muka bar Hajiya da Haruna zaune cikin mota suna jiran mu. Ni ce farkon fitowa da aka gama, babu inda na nufa sai wajen motar mu. A nan na tarar da su Hajiya Halima. Tun daga nesa suke min fara'a ita da Haruna. Sai jikina bai bani ba, amma sai na kau da zargi a zuciyata dan babu kyau. Dan durƙusawa ne na ce, "Sannu da hutawa Hajiya," na sunkuyar da kaina. Washe baki Hajiya ta yi ta ce, "Fatima, ku ne za a yi wa sannu, ku da kuka sha zama a ciki. Allah dai ya ba da sa'a Fatima." Amin Hajiya. Na koma jikin mota na jingina. Malam Haruna ne ya juyo ya miƙo min lemon gora guda ɗaya da fanke ya ce mun ganawa, sauran ma za a ba su nasu. Hannuna na rawa na amsa na yi masa godiya. Na tako na ƙarasa kan wani benci wajen mai sai da abinci. Na zauna ina ci ina kurɓar lemu saboda yunwar da nake ji. Minti minti ina ɗago kai in kalli wajen da Sajiya ke zaune tare da Haruna saboda kada ƴan uwana su fito a tafi a barni. Sai in ga ba su fito ba, Hajiya ce ke shewarta ita da Haruna a wajen. Biyu na raba lemon da fanken na ajiyewa Bilkisu yar uwata wanda zan kai mata a matsayin tsaraba idan na koma. Ina nan zaune shiru shiru na fara gyangyaɗi. Wani irin bacci mai nauyin gaske yake ɗiba ta. Ina watsake idona tun ina controlling kaina har na kasa. Na kifa kaina a cinyata na soma bacci. Zuwa wannan lokacin kukan Fatima ya tsananta. Barista Hauwa ta dafa kafaɗarta ta ce, "Daure ki ƙara samun labarin nan Fatima. Kin ga an kusa zuwa tafiya da ke ga yamma ta yi." Share hawaye Fatima ta yi ta ci gaba da magana. Wannan baccin da nai shine wanda ban farka ba sai cikin dare, wanda ina buɗe idanuwana na ganna akan babban gado wanda tun da na zo duniya ban taɓa hawa irinsa ba. Zumbur na mige na fara waige-waige ganin irin dukiyar da ke cikin ɗakin tamkar ɗakin wani sarki ko shugaban ƙasa. Kicikicin saukowa na fara yi sai na ji motsin buɗe ƙofa da sauri na waiga. Muna haɗa ido da shi, na zaro idanuwa na waje tankar za su fito haɗe da dafa ƙirjina. Nan da nan jikina ya ɗauki ruwa tamkar mazari, duk sanyin AC da ke ɗakin da fanka bai hana ni sharɓewa da gumi ba. Cikin seconds da basu wuce 30 ba, kafe ni yayi da idanuwansa yana sanye da jallabiya fara ya ce, "Baby, har kin tashi? Yanzu nake cewa wannan baccin idan ba na mutuwa bane ya kamata ki tashi. Niyyata in baki tashi ba in ɗauke ki in yi miki wanka, kila ki tashi." Bakina na rawa na ce, "Wanka kuma bawan Allah?" Maimakon ya amsa min sai ya ɗaga min gira ɗaya kawai yayi, ya nemi kujera ya zauna, ya janyo ƙaramin tebul wanda ke ɗauke da aful da wuƙa a kai ya fara yankawa yana ci, yana kallon tangame tibin da ke faman aiki a ɗakin. Mun sami kimanin minti 2 babu abin da ke ƙara sai TV. Sannan ya juyo da dubansa gare ni ya ce, "Ki tashi ki wanka, ki gargasa jikinki, dan ba zan haɗa jiki da ke kina danƙo na dauɗa ba." Wani irin bugu ƙirji na ke yi tamkar zuciyata za ta fito a raina na ce, "Haɗa Jiki? Wa ya kawo ni nan? Take sajiya suka faɗo mu, gabana ya yanke ya faɗi. Da na tuna da kalmar ta ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Idan kin san wata baki san wata ba. Daga kaina nayi da sauri na dube sa. Bai kalli inda nake zaune ba, apple ɗinsa kawai yake yankawa yana ci. Tamkar mai yanga haka yake motsa bakinsa. Tsura masa idanuwa nayi, ina son in tuna inda na san shi. Take na tuno shine ɗan sarki wanda suka zo kawo mana tallafi kwanakin baya masu yawa da suka wuce. Sannan shine ɗan takarar sanata na wannan jiha tamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da suke yi kenan, su fake da guzuma su harbi karsana. Jikina ya jike da zufa. Tabbas wannan zalunci ne. Shin kowa ne yake haka ko kuwa waɗansu ne ke ɓata wa wasu cikin masu kuɗin? Ina cikin wannan tunanin maganarsa ta dawo da ni hayyacina. Fatima sunanki ko? Da sauri na gyaɗa kaina alamar eh. Na ce ki tashi ki wanka kinki. Dare yana yi gashi ina so in huta da ke saboda hajiyarku ta tabbatar min da ke cikakkiyar budurwa ce. Nan da nan na ji marata ta kulle, ina jin fitsari. Idan na yi ƙoƙarin motsi zan iya sakin fitsari. Zuciyata ke harbawa sauri da sauri. Bakina na rawa na ce, dan Allah ka yi haƙuri, kada ka lalata min rayuwa. Wani mai wadarin murmushi ya yi ta gefe ya waigo ya dube ni ya ce, dama ku yaran talakawa kuna da wata ingantacciyar rayuwa ne? Ko kuwa ku da iyayenku suka wofintar da ku a titi, aka tsince ku, aka rufa muku asiri, aka killace ku? Kallonsa nake yi ina hawaye, ba ƙaramin ciwo maganarsa ta yi mun ba. Dama suna amfani da damar ba mu da gata suke ɓata mana rayuwa. Kuka sosai nake yi har da shashsheka. Ya juyo da kallonsa gare ni a karo na biyu ya ce, tunda ba za ki yi wanka ba, na baki minti 5 ki cire rigar jikinki, domin idan zan kwanta da mace bana kwanciya da ita da kaya. Kallonsa nake yi ina hawaye na ce, dan girman Allah ka rufa min asiri, kada ka raba ni da budurci na. Kyalkyalewa da dariya yayi a wannan karan ya ce, Fatima, ai budurcin naki nake buƙata. Kin san nawa na kashe akan wannan kyakkyawan jikin naki da budurcin naki? Ko da yake kuɗi ba matsala ta ba ne, matsala ta in kashe kishin ruwan da ke damuna. Tunda na sa ki a ido, duk macen da aka kawo mun bana samun gamsuwa da ita. Da na rintsa idanuwana ke nake gani, ke kawai nake buƙata. Ni ko ban taba neman abu na rasa ba. Duk abin da na sa a gaba sai na samu. Ki yarda da ni in mallaki wannan surar da Allah ya miki. Daga nan zan yanta ki, ki zama baiwata mai kula da ni a matsayina na dan sarki kuma sarki mai jiran gado. Gabana ne ya yanke ya faɗi, na shiga girgiza kaina. Da na tuna da yaya Yarima a kullum burinsa bai wuce Allah ya bashi ikon inganta min rayuwa ba. Sai gashi dan uwansa ke da burin lalata min rayuwa. Rintsa idanuwa na yi ina mai addu'ar Allah ya ɗauki raina a wannan lokacin in huta. Idanuwa na a rufe ba tare da na sani ba, ya miƙe ya kashe TV. Sannan ya sa ki a ƙofar ya bar ki ɗin a jiki. Ya kashe fitilun ɗaki sai wata mai haske kaɗan ya bari ya hayo saman gadon. Hannunsa na ji ya rungumo ni yana faɗin, taho in miki masauki a jikina. In share waɗannan hawayen da ke ɓata wannan kyakkyawar fuskar da ta zo gidan marayu.
Don mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Walƙiya. Sai a gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin.